An ji? Ya man malaka faƙadar, ya maliku, ya maliku, ya Allahu mallikni qalba zauji. Abinda aka ce, ya wanda wato ya mallaka, ya mallaki halitta, yake da iko a kansu. Ya mamallaki, ya sarki, ya Allah, ka mallaka mun zuciyar mijina. Ƙafa 100 ranar Juma'a. So idan mace tana yin wannan aikin ranar Juma'a, to ta huta da duk yawon neman mallaka ta mai gida. Shi mallakan miji ga wadda ba macuciya ba ai abu ne mai kyau. Dan wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Baya haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Wannan aiki aiki ne na ayar balhum fi labsin min khalqin jadid. A wace sura take wannan ayar? Balhum fi labsin min khalqin jadid afa ayina bil khalqil awwal. Ina zaton cikin suratu Qaf ne ko? Balhum fi labsin min khalqin jadid. Wannan ayar da kuke gani, wato lamarin da ake gyarawa da ita, Allah ya yi yawa da shi. Balhum fi labsin min khalqin jadid. Saboda masu tambayar aya ta nawa ce, a wace sura take? Suratu Qaf ne, aya ta 15. Suratu Qaf aya ta 15. So ana zama a yi istighfari 100, a yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam 100, a yi la ilaha illallah kafa 100, miftahul amal kenan, bayan an yi nafila raka'a biyu ranar Juma'a. Ranar Juma'a. To sai bayan an yi wannan sai a karanta wannan ayar balhum fi labsin min khalqin jadid, balhum fi labsin min khalqin jadid, sai a yi kafa 622, 662. Saboda haka bayan nan sai a karanta wannan ya man malaka faƙadar, ya malikal, ya man malaka faƙadar, ya maliku, ya maliku, ya Allahu mallikni qalba zauji. An ji? Ya man malaka faƙadar, ya maliku, ya maliku, ya Allahu mallikni qalba zauji. Abinda aka ce, ya wanda wato ya mallaka, ya mallaki halitta, yake da iko a kansu. Ya mamallaki, ya sarki, ya Allah, ka mallaka mun zuciyar mijina. Ƙafa 100 ranar Juma'a. So idan mace tana yin wannan aikin ranar Juma'a, to ta huta da duk yawon neman mallaka ta mai gida. Shi mallakan miji ga wadda ba macuciya ba ai abu ne mai kyau don gyaruwar zaman aure. Wata kuma dama za ka samu mijin yana mata rashin kyautawa ne, ta rasa kuma yanda za ta yi. To sai ki nemi ɗaukin Allah Tabaraka wa ta'ala da wannan. Haka shi ma mijin, idan matar tana maka bore, kowa da jarrabawar da Allah yake masa. Wani shi da matar za a jarrabe shi, wata kuma matar da mijin za a jarrabe ta. To kai ma dai hakan za ka yi. Yadda aka faɗa ɗin nan kai ma haka za ka yi. To in kana wannan, to in Allah da duk Juma'a, yawa mutum ya samu ya yi juma'o'i da yawa, sai ya fara ganin alamun ijaba. Abu sati sati, so za a ga ijaba insha Allah. Juya zuciya sai Allah. Juya zuciya sai Allah. To wannan kin kai zuciyarsa kotun ƙoli. So a tsaya tsayin daka a dage, kada a ga an yi ɗaya biyu ba a ga wani sauyi ba a karaya. In ka karaya ɗin to ka faɗi, ba za ka taɓa nasara ba. A dage, Allahn kaɗai shi zai juya ma kuma kana ƙofarsa, to kakka damu. Allah ta'ala ya datar da mu. Assalam.